Da mu Akko kam, shi ya fito daga Alƙaleri Local Government, na fito daga Akko. To sai kuma Kwankwaso, shi surkina ne, surkinmu ne ma mutanen Akko gabaki ɗaya, kuma har yanzu abokina ne, mun yi House of Reps da shi, kuma ba mu taɓa rabuwa da shi ba. To kaga duk wayannan mutum ya san su, yana da alaƙa da su. To tun da yanzu tukunna girkin bai girku ba, mutum ba sai ya faɗi wane ko ba wane ba, shikenan, bari dai mu ga. Amma dai ina faɗa wa PDP, kuma PDP ina ganin su ma suna wauta da suka taɓa yi ko suka sha yi suka faɗi zaɓe. Ya za su bar Kwankwaso ya bar PDP? Ta yaya? Wani taɓuwa, wani rashin basira za a bar Kwankwaso, kuma a bar Kwankwaso kuma ana wai bikon wani wanda bai kai Kwankwaso ba? Kwankwason nan wallahi ba ƙaramin karɓuwa yake da shi a arewan nan ba. Bayan Buhari, in dai yana da tsawon rai, Buhari ya tafi ko, to Kwankwaso ne zai gaji Buhari a karɓuwa a arewa. To yaya mutane kuna ganin wannan asset ɗin, wannan jarin, wannan riba, a bar shi ya tafi? Har APC, me yasa ba za su yi bikon Kwankwaso ya dawo APC ba, su sulhunta su ko da ƙarfi da yaji da shi da Ganduje, domin ba ƙaramin riba ba ne kowace jam'iyya in ta samu Kwankwaso? Amma wani irin siyasa ake? Sai a je a nemo wani ana bikonsa ko ana barbaransa ya shigo jam'iyya, bai da tasirin komi, mai tasirin kuma a ƙyale shi. Wannan ni na rasa wani siyasa APC da PDP suke, na rasa.
Wato in.